Yanzu yanzu gaskiya ta bayyana akan kisan gillar da sojoji suka yi wa 'yan maulidi a garin Kaduna. Kamar yadda a yanzu haka labarin ya yi matuƙar tashin hankalin mutanen arewa gaba ɗaya, domin kuwa an bayyana cewa ba da sani aka yi musu wannan harin ba, ma'ana ba da sani aka wulla musu bom ɗin ya tashe su ba, bayan an wulla na ɗayan aka ƙara wullawa. Hakan ne yasa wasu da yawa suke cewa wannan harin da aka kai ana sani, domin kuwa babu yadda za a ce a kai wa 'yan maulidi hari bayan kuma 'yan ta'adda suna gaban su a ce ba a sani ba. Kamar yadda a yanzu haka gaskiya ta bayyana akan lamarin kisan da aka yi wa 'yan maulidin. Ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji gaskiyar magana akan yadda kisan ya kasance. Amma kafin nan, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowar ka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaran mu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu yanzu labarin kisan gillar da aka yi wa 'yan maulidi a garin Kaduna ya yi matuƙar tashin hankalin mutane matuƙa, kamar yadda a yanzu haka kisan rainin hankali aka yi musu, duba da irin yadda sojojin suka bayyana cewa ba su suka yi niyyar farmaka ba, domin kuwa an bayyana cewa 'yan ta'adda suka je farmaka kawai sai suka wullo wa masu maulidin bom. Idan ba za ka manta ba mai sauraro, ka san cewa a yanzu haka 'yan garin sun fito suna kuka, suna cewa ba a yi musu adalci ba. Haka zalika sun bayyana cewa wannan kisan da aka yi musu ana sani, suna kira ga gwamnati ta fito ta kawo musu ɗauki akan abin da ya faru. Sai dai kuma har yanzu gwamnati bata fito ta ayyana abin da za ta yi akan kisan da aka yi wa waɗannan 'yan ƙauyen ba a garin Kaduna. Hakan ne sa a yanzu haka gaskiya ta fito ta bayyana akan lamarin, duba da irin yadda wani bawan Allah ya fusata ya fito ya bayyana gaskiya akan irin abubuwan da suke wakana a lokacin. Kamar yadda yanzu haka ga cikakken bidiyon ka kalla. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga bidiyon ka kalla.
In ce ana cin mutuncin musulunci, ana cin mutuncin musulmi, to yanzu ba za mu ƙyale ba. Ku ko talakawa musulmi, kalubalen ku na dan siyasa ya fito, ku fito kuna wahalar da kanku. In dai kai musulmin gaskiya ne, ka bar dan siyasa gaba ɗaya, saboda ba su da amfani a wajen ku. Nan wannan gwamnati da aka zaba a Zamfara, an zo yana magana ba zai yi sulhu da barayi ba. Yana hawa Tinubu da an ka zaɓe shi, yana hawa wani dujan na Zamfara ya fita kuru-kuru ya gaya ma duniya gada a yaƙi 'yan ta'adda, a zauna da su a yi sulhu da su. Tambayar da nika wa mutanen Zamfara da mutanen duniya, 'yan ta'adda ne an ka walakanta an ka kakkashe, ko musulmi ne na duniya na Zamfara an kai walakanci? An ce wai a zauna da su a yi sulhu da su, abin da sun kai hasara a biya su. Ya ta ya samu Tinubu ya ce da kowa ya sani Matawalle ya hana mu kare kanmu, ya hana mu ɗauki makami mu kare kanmu. Ya ce ‘yan daba su, ‘yan banga su aje makamai, amma an bar ‘yan ta'adda suna kashe mu. Garinmu an kashe mutum 50. Wannan abun ba yau ya faru ba. A lokacin Buhari an je gabas da Tsahe, an samu gari jirgi ya sauka na sojoji lokacin da Pantami ya rufe sabis, an ka zuba musu wuta, an ka kama zuba musu wuta ba dalili. Sun zo suna murna ana kashe su, suna aza sojoji sun zo su kare su ne. Shin soja yana aikata aikin da ba doka, yana aikata aikin da ba kwaman, yaya an ka yayi kuskure ya zo ya isko masu mota bai jifa musu ba? Kuma an ka zo an ka mutu, waɗanda sun ka mutu nan an ka zo ana ɗauke su, kuma an ka dawo an ka ƙara ma waɗanda suke ceto, kuma aka ƙara musu ban sun ka mutu. Wannan ba kuskure ba ne, ba mu yadda da kuskure ba ne, ba mu yadda ba. Tinubu, muna gaya ma, ka ce zaka dora inda Buhari aje. Mun san Buhari dan ta'adda ne, ya yi ta'addanci, ya wargaza mana Qur'ani, ya yi faɗa da Qur'ani, ya kama almajirai. Ƙara kaga yayin izala suka cewa duk wanda ya zaɓi Goodluck ya zama kafiri, Goodluck ya taimaki musulunci don ya yi almajiri sukul, ya ba da kuɗin ɗayan gyara masallatai. Buhari ba mu ga masallacin da ya gyara ba a matsayin na musulmi. An zo Zariya ne cibiyar musulunci, an wargaza makarantun zaure, har yanzu wasu ba su san inda ƴaƴansu suke ba, kuma Buhari ne. Yanzu Tinubu ya ce zai ɗora. Kan mu manta jama'a, Tinubu ya ce zai ɗora inda Buhari ya aje. Kaga kenan ya ɗauko cewa za su kashe mu. To ga hili ga mai doki. Allah kana ji, ba mu da kowa, ba mu da komai sai Allah. Shi ko Allah yana da irin ababe. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam yaj'al kaydahum fi tardil wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil faj'alhum ka'asfin ma'kul. Lokacin da Abraha ya zo zai rosa Ka'aba, Allah ya aiko da tsuntsaye. Wannan shekara aka haihi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da zuwar watsun azaba da duwar watsun bala'i, in an so ko kan kafiri ya ruguza shi, ya shiga cikin ciki ya ruguza, ya shiga ya ruguza giwa gaba ɗaya. Wanda ma ya tafi ya mai da raddi a inda ya bada labari abin da ya faru, shi ma nashi tsuntsun ya zo ya ruguza shi.
To ga hili ga mai doki. Tinubu, in kana ganin za ka kashe mu ne, to ga hili ga mai doki. Mun san gwamnati ce. Su ko waɗanda ka hawa social media suna cewa mu koma maulidi. Maulidi ba ma fasawa tsakaninmu da manzon Allah, bakin rayuwarmu ne sai dai mu mutu. Bakin rayuwarmu ne in dai Annabi Muhammadu ne. Maulidi ba ma fasawa. Ba ma fasawa, yanzu muka sa dama kuma a zura ido a gani mu'jiza irin ta Annabi Muhammadu da karama Shehu Ahmadu Tijani da karama irin ta Shehu Ibrahim, a zura ido a gani shin yanzu ne za a fara maulidi ko za a rage yan maulidi ne? Za a fara a gani, yanzu muka fara maulidi. Ƙungiya masu cewa mu koma, za mu koma. Za mu koma. Saboda haka ya zama wajibi kwamandan sojoji ko dai a mai ritaya da dukkanin sojan da yake mai mukami a wannan zamani, ko kuma a san yadda za a yi. In ba haka ba, ba al'adar mu bace mu yan ɗariƙar Tijjaniya rashin ladabi ga gwamnati, ba al'adar mu ce ba gaya ma gwamnati bakan magana, ba al'adar mu ba ne yi ma gwamnati mugunya addu'a. Amma in an ce za a kashe mu, muna da makamai wanda Allah ya bamu na sunayen Allah masu tsarki, wanda wa billahi la ilaha illa huwa, in mun buga sai duk mai mulki ya sauka. Muna kyalewa ne, ba shi ya dame mu ba, abin da ya dame mu Allah da manzon Allah. Amma tunda ana son a kashe mu saboda Annabi Muhammadu, to za mu rabu da Allah. Akwai hanjar tana nan da ubanmu ya yi Shehu Atiku saboda tsaro. Akwai abin da Shehu Ibrahim ya yi waliya kuma auliya Allah ismakaru da aka ciki ne yake cewa la tashtumu abadan, la tadribu abadan, fa in darabtum fa sabrun innakum suburu. In an zage ku, ku rama zagi, kar ku ci mutuncin kowa, kar ku zagi kowa, kar ku bugi kowa, in ji Shehu Ibrahim. Idan an buge ku, fa sabrun, ku yi hankuri, innakum suburu, don ku hankuri ne. To tun da dai bugun ya kai bugu, ana zagin mu, ana kawurta mu, ana mana kazayi, don mun ƙyale. Ya kai a zo saboda Annabi Muhammadu a jefa bam, wai wani mai da'awa wai shi musulmi ne, wai ya ce wai yan bid'a ne an ka kashe. Kare yaki na Bauchi. Na kama social media ina kallo yana cewa wai yan bid'a ne, yanzu za a ce yan bid'a sun yi shahada. Kai, man qatala mu'minan muta'ammidan fa jaza'uhu jahannama khalidan fiha wa ghadaba Allahu alayhi wa yal'anuhumullah. Kaji kai kare, kai jaki. Dr. Jaki, wanda jaki ya fi shi, don jaki ya san ubangijinsa, ya san annabinsa. Da kai nike, tun da kaji wa man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Tun da aka kashe musulmi masu la ilaha illallah saboda Annabi Muhammadu, kace wai yan bid'a ne ba su yi shahada ba, to kalubalenka. Sannan jama'a, ana magana yan ta'adda. Ga waɗanda ake yan ta'adda ga hili ana gani. In dai ana son a kama ɗan ta'adda, an sani wai farar hula soja bai san inda ɗan ta'adda yake ba, ɗan sanda bai san inda ɗan ta'adda yake ba, civil defense bai san inda ɗan ta'adda yake ba, duk wani mai kaki da yake tsaron ƙasa bai san inda ɗan ta'adda yake ba. Amma Ahmad Gumi ya san daba daba ta yan ta'adda, kuma duniya ta sani. Me yasa ba za a kamo shi ba? Ana da yan ta'adda ce, ashe shi ne ɗan ta'adda. Ƙarya ce, ba wa'azi yake ba, ta'addanci yake. Tun daga shi an kashe mu, ya sun hito suna cewa sun yi wai sun ji daɗi, madalla da kashe mu. Sun ji daɗi, madalla da kashe mu. Saboda haka gwamnati ta san 'yan ta'adda. Na kamo jaki yana cewa suna da bama-bamai, su ne 'yan Boko Haram. Saboda haka na kamo shi yana wannan magana. Wanda ce shi ne ɗan Boko Haram, ana da 'yan Boko Haram ina suke? Me yasa ba za a kama shi ba? An san inda 'yan Boko Haram suke, an san inda 'yan ta'adda suke, an san waɗanda sun kasa 'yan ta'adda. Allah tun daga sama, duk wanda ya yarda da wanda ya sa hannu, wallahi mun ba da lamuni mu ga abin da za a yi. In ba mu ga abin da za a yi ba, wallahi za mu raba aiki. Mun yadda da mu mutu akan manzon Allah, mun yadda da mu mutu akan addinin mu. Sahabbai sun ba da jinin su da rayuwarsu. Ina kira ga malaman mu na addini da na zaure, waɗanda ba irin waɗancan ba, da malaman mu 'yan dariƙa, mu kiyayi 'yan siyasa. Su ne zai kashe mu, tun da siyasa ta yi to ake kashe mu, ana wulakantar da mu, ana yaƙin addini. Amma muna bin diga-digan su suna ba mu ɗan abu kaɗan, muna ce ana wulakantar da addini mu. Kalubalen mu, mu ji tsoron ranar da Allah zai tambaye mu, ba mu hito mun kai magana cin kashi da aka yi musulunci ba. Mun yadda shehunan mu da suka wuce ba ruwansu da gwamnati. Na san shehi na ba ruwa ne da gwamnati, in ma an kira shi baya zuwa, sai dai ya tura. Maulana Shehu Ali Mai Kanti, kowa ya sani ba ruwa ne da maganar gwamnati, in an kira shi baya zuwa. Amma dole a ji tsoronsa, dole a ji tsoronsa, kuma dole ya zauna lafiya. To a hito a ji tsoron Allah. Wannan abu da suke bayarwa 'yan siyasa ana yi, talakawa in ba barin siyasa mun kai ba, sun kai suna kamfe, mun kai zura musu ido, mun kai zaɓen kowa, wallahi ba za a gyara ba. Kuma an ci gaba da kenan da yaƙi musulunci, tunda sun ɗauko kwangila, sun yadda ba mu da Yahudawa da ya kai 'yan siyasa mu. 'Yan siyasa mu su ne Yahudawa da na Najeriya gabaki ɗaya, kowane fati kada ka yi da shi. Don ko in ba haka ba, in ka kuskura ka je
To mai sauraro, duba da irin yadda aka saurari wannan bidiyon, na san cewa kaji yadda wannan bawan Allah fito ya tonan asiri akan abubuwan da suke wakana akan 'yan siyasar da suke sawa a zaɓe su su zo su aikata abin da bai dace ba. Duba da irin yanzu abin da aka yi wa mutanen Kaduna akan wannan lamarin. A yanzu haka manyan malamai da sauran mutane sun fito sun bayyana cewa ba sa goyon bayan wannan kisan wulakancin da aka yi wa masu maulidi. Haka zalika sun bayyana cewa suna kalubalantar gwamnati akan wannan lamarin, kuma suna bayyana cewa ya kamata a ce gwamnatin ta fito ta san abin da za ta yi akan iyalan waɗanda aka kashe, domin kuwa a yanzu haka sun fito suna kuka da idanuwansu akan gwamnati ta kawo musu agaji akan wannan kisan wulakancin da aka yi wa iyalansu. Duk wanda a yanzu haka ya ji labarin kisan gillar da aka yi wa waɗannan mutanen, dole sai ya taya su kuka. Haka zalika sai ya fito ya tofa albarkacin bakinsa a kai. A yanzu haka muna fatan Allah ya ci kansu kuma Allah ya sa aljanna ce makomarsu. Amin summa amin. Mu da yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribe. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta dai again ka danna mana subscribing idan har baka danna mana ba. Mun gode.